Ya ni baba, tsakani ga Allah ba zan zauna da shi ba, ni dai na gaji, na gaji, ba zan zauna da shi ba har ga Allah.
Yanzu Hassana, rashin kunyar taki har ya kai haka? Ni ina tsaye, ke kina tsaye.
Baba ai.
Kuma kina faɗa mun magana akan mijinki, wai mijin da kika aura ni na ga ya dace ki aure shi a matsayina na babanki. Amma kike faɗa mun haka?
Gaskiya
Eh, ta ɗame ba za ki iya
Na ɗame baba, da shi yasa ba zan iya.
Eh, kina matar aure kina sa ɗamammun kaya, to ki yadda kika so. To shikenan, tun da haka kika zaɓar wa kanki, kin dawo gidan babanki, sai ki shiga, ni zan saman masa mafita. Ina da mafita wallahi, zan nemo masa yadda zai yi. Tunda mutumin kirki ne, to ni ba zan yarda na rasa shi ba. Eh, ba zan yarda na sai na yi masa abin da zai ji daɗi in Allah da sai ki shiga.
Amma baba, ba za ka gane ba tunda ni ke zaune da shi ai.
Eh, ba zan gane Tafi kake min rashin kunya.
ba zan zauna.
Nan an ki kunya ja'ira. Ni za ki wa hauka? Ai baba, ai wallahi tallahi. Ni kike faɗawa?
Baba, barka dai. Daman ina kasuwa ne sai na ga kiran ka a waya.
Eh.
Shi ne sai ce ban sani ba ko wani abu ne yasa kake kira na.
Wato wannan yarinyar matarka ni ba za ta sa ni baƙin ciki ba, ba za ta sa jini na ya hau ba. Kullum ya zamanto cewar ai ta magana guda ɗaya guda ɗaya, ka je yanzu duk abin da ka yanke a ranka a kanta, ni ina da mafita. Duk abin da ka yanke a ranka a kanta ka aikata, ni kuma ina da mafitar da zan saka maka da wani abin da zai faranta maka. Shi ke nan magana ta ƙare.
Daman baba, abin da ya sa nake ta haƙuri da ita, ina so ne don ta rabauta, ya zama cewa tunda ka san dukkanin mace aljanna tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. To na ga cewa zamana da ƴan nan ba za ta samu aljanna ba. Saboda duk abubuwa da ya kamata na biyayya ba ta yi min. To kaga kenan ba ita ba samun aljanna. Shi yasa nake ganin baba zan sauwaƙe wa yarinyar nan ta je ta auri wanda za ta iya masa biyayya don ta samu aljanna.
Shi kenan, ka yi daidai wallahi. Ba ka da matsala, ka yi daidai. Kuma ka je ka ɗan saurare ni, zan kuma kira ka kan wani batu. Ba ka da matsala.
Na gode baba, zan koma.
Eh, ba ka yi min laifi ba wallahi.
Na koma.
Kuma sai na faranta ma in Allah ya.
Shikenan, na koma.
Banza, kin zauna kina abin nan yanzu mazan ma da wahala ake samun su, da kyar ake samun su, da gumi da jibin goshi. Usaina, abin da ya sa na kira ki, kin ga ana yaba da hankalinki, kuma yaya ki so take ta sa mun hawan jini wanda zai zama sanadiyyar tafiya ta lahira. To, Allah ya taimake ni tunda ta ce ba ta so, to hankalinta ya kwanta, mijin ya sake ta. To amma abin da na kira ki, kin san uba shi yake zaɓar wa ‘yarsa miji na gari, musamman ma idan ba ta taɓa yin auren fari ba tana budurwa. To don haka mijin yayanki da ta ƙi zama da shi fafur, kin san dai duk abubuwan da take masa, kin san duk abubuwan da ya biyo baya, ba sai na faɗa miki ba. To don haka nake roƙonki ki maye gurbinta.
Baba? Mijin yaya fa?
To ai babu laifi, ai addini ya yarda da haka. Kina ji na? Ko da sun haihu cikin duniyar nan, in dai ya sake ta saki uku, kina ji? Ya riga ya sake ta an rabu, to babu wani abu. Addini bai hana ki aure mijinta ba.
To shi kenan baba, duk hukuncin da ka yanke ya.
Eh, wannan shine hukuncin da na yanke. Zai zo za ku tattauna da shi, ku daidaita kanku, ku yi aure.
Allah ya
Amin. Na gode, Allah ya maki albarka. Kuma kakki yadda ki kuskura ki kula ta koda ta ce miki wani abu. Eh. Dama ai haka duniya take. Idan wani ya bakanta maka, wani sai ya faranta maka.
Wallahi, tallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ne ba. Ni za a ci zarafi na, a ci mutunci na, a tozarta na a cikin unguwa, a rasa wadda za a bashi sai yar uwata. Wallahi zan je gidan mai. Zan sai mai galan guda.
In yanka shi da wuƙan nan kuma in bulala fetur in kona gidan daga shi har gidan baki ɗaya, sai in ga wanda za ta aura.
Ai ni Allah ne ya taimake ni. Ina gaya maka, uba na samu mai daraja wanda ya san darajar mai riƙe masa yaya. Wallahi tallahi. Eh, tun da ita ya ta ki sai ya ce kawai ga kanwa. Ai gobe za a ɗaura maka, yanzu ma na kai ta wajen ƙunshi. Ana can ana ta shirye-shirye, ana ta hidima.
Ka gama wayan malam?
Eh, ai dama so nake in muka koma sabon gida, tun da ita ta yadda za ta yi zaman aure, ai mota zan sai mata. Sannan ɗan zuba mata kuɗi a akawun ɗinta ta ɗan dinga kasuwanci. Ai ba a bata ta zauna haka ba. To na gode. Eh, a babban waje za a kawo musu da Allah. Eh, a Dogon Ja, a gaya a Dogon Ja. Da Umar yan Sharif su za su yi biki a wajen nan. To ba damuwa, na gode, Allah ba zumunci. Kuma Allah ya sa in naku ya zo mu ga yadda za mu taimaka. Ni ai na kafa tarihi, ina gaya maka. Wallahi na kafa tarihi, na auri ya ta ki zama kuma na samu kanwa. Ai sai ka ga kanwa, ina gaya ma ta fiye kyau. Wallahi tallahi, amma dama ita kanwa ƴar budurci, ka gane? Eh, a ina gaya maka ita ƴar budurci. Haba malam, ai kanwa ina gaya maka tai. Zan turo maka hotonta ta Instagram da WhatsApp. Ai zan ɗora ta a DP ɗina yanzu nan. To thank you very much. Na gode.
Ka gama wayan?
Eh, na gama.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Da
Ka gama zaman Me ba wai in dawo daga nan ba.
Dan da Ai, abin da yasa, kin gane?
Wallahi na zo. Ka rasa wanda zaka aura, cin mutunci sai kanwata.
Abin da yasa na hau nan. Kin gane? Dan kin ga kin mun gudur ne, amma kin ga nan zan fi jin abin da
Ai duk abin da zaka ce, wallahi kaga wannan fetur ne. Wuka ce, zan kashe ka kuma in kona gidan kowa ya rasa.
To sai dai ki canza dabara.
Ki canza dabara
Eh, ni wuka ba ta kama ni.
Amma fetur yana kona.
A baki ji an ce ji sharif ba? Ai sharifi ne ni.
To shi ke nan, bari mu gwada a gani. Ai bari a gwada a gani. In ba za ka kona ba.
Eh, na gaya miki ni dai sharifi ne. Kuma ɗan tauri ne, wuka ba ta kama ni, sai dai ki canza dabara.
Dan rashin mutunci wai kanwata ma za ka je ka aura.
Yi mana.
Ashe kai baka da mutunci, ban sani ba.
Na kafa tarihi. Na auri ya, na auri kanwa. Yanzu ma gidajen rediyo suna ta nema na za a yi hira da ni. Da Freedom da Pyramid, BBC ma sun yi booking ɗina, za su samu takaitaccen labari akan abubuwan da suka kasance. Ai alhamdulillah. Ai yanzu na zama kamar ɗan sarki, ina gaya miki. Sai faɗa ake ana ta kewaya.
Za a yi gobara.
A gobara ai.
Wallahi za a yi gobara kuma za a yi kisa a garin nan.
Kisa?
Eh.
Eh, gobe za a yanka rago, za a yi kisa in Allah da, amma ba kisa ba ne, yankan sunna ne. Za a yanka katon sa wajen bikin nan.
Wajen biki ba?
Eh, biki.
Kuma za a yi zaman jana'iza.
A to zaman jana'iza naki ba?
Naku ne.
A ke ce ke kunci bakin ciki ai. Mu a cikin farin ciki muke bai wa Allah. Ke ce bakin ciki dam cikin zuciyarki. Kin ga maybe haɗiyar zuciya zaki ki mutu. Kuma wallahi ba za a binne ki ba sai an ɗaura auren mu, sannan sai mu je mu kai gawar ki. Tunda ke taki ta ƙare.
Haka kace?
Eh.
Mu zuba.
Ah.
Mu zuba zaman lafiya, kun gama shi wallahi.
Sweetheart, an gama ƙunshi sweetheart.
Kai?
Eh, kin ga wallahi wanke mota damu na ake wallahi sweetheart. Haba sweetheart, ga nan zuwa.
Kai, wannan mutumin ni zai ci mutunci na? Wallahi sun gama zaman lafiya. Zai auri rashin zaman lafiya kuwa a gidan nan. Ina nan. Ya je ni inda zai je ya dawo. Ina nan ƙofar gidan. Ina nan.
Ai na gaya miki wallahi na ji daɗin aure sosai. Sai yanzu wallahi sai yanzu na san na yi aure.
Wallahi.
Yanzu kina min ladabi, kina bani abin da nake so, duk wani sha'ani na rayuwa da ɗawainiyata da hidindimuna da dukiyata da kayana kina adana mu. Ai yanzu ne sa'a.
Wallahi mai gida, sai yanzu na sanya ta yi rashin mutunci.
A'a to ai ba damuwa, Allah da ni kuma zan kyautata miki 100%.
Wallahi ka yi rashi. Wa ke samun miji irin wannan ya san duniya?
To yanzu abin da za a yi, zan samu ni na ɗan fita, duk dai abin da ya kamata. Akwai wata matsala ne a gidan?
Babu matsala komai.
To shikenan, ni zan fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Anti, sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau nake gani da amarya ta. Alhamdulillah, ga ta fa ga 'yar uwa.
Anti, sannu da zuwa.
Wallahi da ke kika mai madadi. Yi wallahi da ita ce a ɗakin nan. Wallahi.
Ni ba wani yanzu, don Allah ka yi haƙuri, na gane kuskure na wallahi. Sai yanzu na gane cewa ashe na yi rashin masoyi.
A'a.
Don Allah ka yi haƙuri kawai ka saki ƴar uwata mu dawo zaman mu na soyayya da.
Ke kin taɓa ganin ana yin haka? Kin taɓa ganin inda aka yi haka? Ai tun da ke kika ce ba za ki iya zama ba. Ke ba aure ne a gaban ki ba, ita kuma ta ce aure ne a gabanta, ta yarda da umarnin iyaye. To kin ga ai shine daidai. So da haka ni abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. An abincin na ya zama ready ko?
Ba haka ba ne ba.
Ki zuba mata abinci ta ci ta koshi. Saboda na san kin ce Hajiya ai ba ta nan ko?
Eh wallahi.
Sai Alhaji, to da Allah sai a zuba ta tafi da Alhaji. Eh. Eh, ni na
To Allah ya tsare. Sai ka da dawo lafiya. Anti, mu shiga. Ya haƙuri. Mu shiga. Wai. Abinci.
Ya rabu da mijina, yanzu ga san shi ya hana ni ma zama lafiya ko ya Allah ya Ubangiji ka kawo min ɗauki.